Amincin da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji biyo bayan zagin Sardauna, wasu fisatattun matasa sun kona hoton Peter Obi da Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu fisatattun matasa a arewacin Najeriya sun fara kona hoton Peter Obi da Kwankwaso yayin da 'yan Kwankwasiya suke ƙoƙarin tallata Peter Obi a arewacin Najeriya. Wasu rahotanni da ya bayyana a shafukan sada zumunta, an fara zagin Sardauna saboda tallata Peter Obi a arewacin Najeriya, hakan ya fusata wasu matasa kona hoton Kwankwaso a arewacin Najeriya domin shine ke ƙoƙarin tallata Peter Obi a arewa. A wani hannu kuma ku ji alamu ya nuna cewa rikicin gida a jam'iyyar PDP a jihar Gombe ya kara kamari yayin da wasu manyan masu ruwa da tsaki a jam'iyyar suka nuna rashin amincewa da yadda aka bayyana Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2027. Rahotanni sun nuna cewa wasu tsoffin jigajigan PDP na jihar, ciki har da Abdulkadir Hammasale, Hamisu Ahmed, Ahmed Yayari da masu neman takarar sun yi watsi da abin da suka kira kakkaɓa ɗan takara ba tare da cikakken tsarin jam'iyyar ba. Lamarin ya kara ɗaukar sabon salo bayan da tsohon gwamnan jihar Ibrahim Hassan Dankwambo ya fito fili ya bayyana goyon bayan saka Pantami, yana mai kira ga membobin jam'iyyar da su haɗa kai domin tunkarar zaɓen 2027. Sai dai kuma duk da wannan goyon bayan, rahotanni na cewa Ahmed Yayari ya samu takardar shaidan takara daga hedikwatar jam'iyyar na ƙasa da ke Abuja, lamarin da ya kara jefa rudani kan wadda a zahiri ne ke riƙe da tiketin jam'iyyar PDP a jihar. Masu lura da harkokin siyasa sun bayyana cewa a hali yanzu PDP Gombe na fuskantar yanayi mai sarkakiya. Ɗan takara da ya samu takardar shaidar daga Abuja, ɗan takara da manyan jagororin jam'iyyar suka amince da shi, da kuma wasu masu neman takara da ke shirin kalubalantar tsarin a gaban jam'iyyar ko kotu. Wannan rikicin na zuwa ne a daidai lokacin da PDP ke ƙoƙarin ƙarfafa matsayinta a Gombe domin kalubalantar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen 2027. Masana siyasa na ganin cewa idan ba a samu sulhu cikin gaggawa ba, rikicin na iya yin tasiri ga haɗin kan jam'iyyar da kuma shirinta na tunkarar zaɓen 2027 da ke tafe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.